Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Hakan mu kasancewa a cikin Prestigious TV, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A kamar da muka alkawaranta wancan lokacin cewar za mu ci gaba tutorial akan WhatsApp ɗin kafin mu shiga kuma wasu manhajoji na daban insha Allah. Kamar wanda suka kalli wancan bidiyon sun ga abubuwan da masu muhimmanci da ake yi, irin yadda za ka karanta message ba tare da ɗan uwanka ya gane ka karanta ba, da dai abubuwa masu muhimmancin gaske. To a yau kan cika surutu, za mu wuce kai tsaye zuwa wato ainihin darasinmu ne wanda muka alƙawari cewa za mu yi magana ne akan broadcast. Shi wannan kalmar shi broadcast, da farko dai shi ana nufin yadda zaka a WhatsApp, abin da yake nufi kai tsaye shine yadda zaka tura wa mutane da yawa saƙo ta hanyar shi wannan broadcast ɗin. Zaka tura wa mutane da yawa saƙo. Normally a WhatsApp in zaka yi posting, sai dai kai wa group biyar ko mutane biyar ko abin da ya kama da haka. Amma shi wannan ta hanyar broadcast zaka tura mutum 100, 20, 200 haka da sauran irin makamantan irin wannan abubuwa. To normally yanda kafin ka tura mutane a wannan, zaka danna new broadcast. A normal WhatsApp ma yana da irin wannan abu. So idan ya buɗe maka, za ga contact ɗinka gaba ɗaya. To sai ka je ka zaɓi adadin mutanen da kake so ka tura wa wannan saƙo ɗin. Misali, bara na zaɓi wasu mutane a nan. Gashi nan ina zaɓa. So yanzu misali na zaɓi aƙalla mutum tara zuwa abin da ya kama da haka. To zan tura musu saƙon, sai ka danna wannan alamar good ɗin nan, sai ka danna. To ya ce maka "You created a broadcast list with nine recipients." Ka ƙirƙiri broadcast wanda zaka tura saƙo mutum tara. To sai ka zauna, misali kamar invitation card naka ne kake so ka tura mutane, ko wata gayya, ko kuma wani abu, ko kuma wani saƙo ne na 'yan ajin ku da kake so ka tura musu gaba ɗaya iya, ko kuma 'yan group ɗinku, ko wani abu da ya kama da haka. To anan sai ka tura musu saƙon. In ma hoto ne zaka iya, in ma voice message ne, in ma mene da daidai yadda ake tura abubuwan zaka iya. To kai tsaye yanzu misali bari tura musu assalamu alaikum. So sai na tura musu saƙo. Network ɗin ba shi da kyau. Sai suka tura, to dukkan su za su samu wannan saƙo ɗin na cewar ya je musu. Ok, gashi nan saƙon ya je. To kowa zai ga wannan saƙon ɗin. Bara mu duba ɗaya daga cikin mutanen da muka tura mu gani ya samu saƙon. Good. Saƙon ya zo, assalamu alaikum. To kowanne gaba ɗayansu saƙon ya je. To shikenan, to za mu shiga magana darasi na gaba kan yadda shi ake setting wannan ɗin shi broadcast ɗin nan a GB WhatsApp kamar da muka alƙawaranta. To yanzu normally ka gama tura musu saƙo. So za mu bayanin wani feature na shi broadcast ɗin na a GB WhatsApp. To kai tsaye in muka shiga privacy and security da yanzu an san muna ciki, sai ka shiga broadcast ɗin nan. So a broadcast ɗin ma za ka iya ɓoye hide blue ticks, za ka iya ɓoye blue ticks ɗinka a wannan layukan nan. Za ka iya tura musu su karan, misali an turo ma, ba za ka iya ɓoye blue ticks. Mun yi bayanin blue ticks dama a baya. Sai hide second tick, za ka iya ɓoye second tick. Sai kuma hide blue microphone. Sannan shi ma wajen broadcast ɗin za ka iya ɓoye In kana magana ba za a wato ainihin gane ba microphone ɗinka. Ga su nan dai, mun yi bayanin su duka a wa'ancan na baya. To duk shi duk iri ɗaya ne, shi ma a broadcasting za ka yi haka. So sai abu na gaba shine call, wanda zai iya kiran ka. A nan wajen mun saka everyone who call me, sai ka shiga. A nan mun saka everyone, kowa da kowa zai iya kiran mu. So in ka ga dama za ka iya wato ainihin zaɓa, za ka iya sa my contact, iya wanda suke da contact ɗinka su kaɗai za su iya kiran ka, ko kuma ka shiga my contact except, duka contact ɗinka amma banda, sai ka danna, za ta kai ka zuwa ga contacts ɗinka, sai ka zaɓi wanda baka so ya ga wato ainihin wannan ɗin naka. So za ka iya zaɓa a cikin contact ɗinka wanda baka so ya gani. To sai ka koma wannan misali, sannan kuma select contact, a cikin contact ɗin mutane da kake so su iya kiran ka. Wannan kuma nobody shine wanda zai iya kiran ka through WhatsApp. So ni na bashi a everyone.